Sai Allah ya buɗe ƙirazanmu, wato ma'ana zuciyoyinmu, ya buɗe kunnuwanmu, muka saurari malaman sunna suka yi mana wa'azi na tauhidi da gudanar da rayuwa a tsarin koyarwar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a al'amuran ƙudurinmu na zuci, da abin da za mu faɗa da baki da abin da za mu aikata duka ya zamanto yana tafiya akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fagen rayuwa duka. Allah ya sa mu yi dace na kyakkyawar rayuwa ta musulunci. Ubangiji ya mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ya mayar da kabarinmu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashar kiyama Allah ya ɗaga darajojinmu, ya sa a ba mu shaida shiga aljanna firdaus a hannayenmu na dama. Allah shigar da mu aljanna firdausi da rahama tasa, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Gaskiya wannan yanayi ne da rana da lokaci na farin ciki da ƙara goda Allah. Gaskiya Allah ya sanya musulunci yana tafiya ne wato da komai nasa, baya neman tallafin wani Allah, tunda inna dina inda Allahi al-Islam. Lallai addini karɓaɓɓe yardaje inda Allahi a wajen Allah sunansa al-Islam, musulunci. Babu wata majalisa da ta tattauna a duniya duka wadda ta ce to a fitar da jawabin bayan taro a ce sunan addininmu Islam. Allah ne ya ce inna dina inda Allahi al-Islam, daga maɗaukakin sarki wanda baya faɗa ta tashi. Kuma sai ya ɗauki imanin da musuluncin ya bamu, harka ce ba ta kayan sayarwa ba, falala ce da baiwa ta Allah. Allah muke wa yabo, Allah muke wa godiya. Kuma gashi wanda ya dubi duniya musamman a lokacin da muka taho cikin tsananin yunwa da ƙishirwa ta gudanar da addini ba tsangwama, wacce 'yan korona suka sa mata mari, Allah ya tarwatsa ya wargaza, ya zamanto abin da ba mu taɓa gani ba ko a rubuce, cewa a yi umra da Ramadana mutum sama da miliyan 12. Wannan ya nuna yadda Allah ya sa mu musulmi mun yadda da Islam. Barazana da sharrin Yahudu da Nasara, to kun face za ta taso hu, amma kan ka ce mene wannan aiki sai a neme ta a rasa ta ɓalɓalce. Sun ce kar a yi umra, kar a yi aikin haji, sai Allah ya mayar da abun kaman ƙaba'in sallah. Da aka zo yin umarar sai da Maka da Madina aka rasa ɗakin hotel na saukar bako a bana, wanda kowa ya san ba taɓa haka ba. Allah ya nuna wa kafirai cewa ba za a iya faɗa da Allah ba, Allahu la yuhar. Kuma gaskiya al'ummar musulmi mu ƙara yaban Ubangiji da gode masa, mu daɗa karantar aƙida ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku sani wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Masu imani Allah ya sa da mu cikinsu, to mu dogara ga Allah kawai. Abinda bai kai kwana biyu ba an ban labari wani arne a America mai suna Bill Gates, wanda ya kasa gama makaranta ma saboda lalaci, ya ta waɗari cikin yaudara da damfara, har aka ce a tattalin arziki na jari hujja shi suke sarawa su kira shi oga. To sai ya ce ya yi mamaki, ya yi baƙin ciki.
Waya aka yi mutanen Afirka ya ƙulla musu sharri, ya ƙera fatalwar corona don a zurkuɗawa mutanen Afirka allura su mutu, ƙaranci rabi. Sai gashi yana ganin baƙaƙen fata daram daƙam, suna da tirinyarsu da hankalinsu da ci gabansu da yaɗuwa da haihuwa. Yace shi ya za a yi da mutanen Afirka ne wai za su koma su sake sabon bincike. To Allah shi ne almuhyi almumit, la mani lima a'ata wala mawdi'a lima mana'a. To gaskiya duk wani abin da zai ɓata rai ga ɗan adam bai kai a ce ya ɗaga makami ya daɓa wa kansa ya kar kansa, to ban san da wa zai kuka ba kuma. Allah ya kiyaye mu. Ana abun mamaki, abun bakin ciki a wannan zamani, a ce mutum a kira shi almajiri, wani ma a ce malami, wani a ce digirin farko ko na biyu ko na uku ko Dakta ko professor ko a ce shehun malami, da zo ya tara al'ummar musulmi. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mu kyamace shi ainin ba kamar kafirci. A addu'o'insa yana cewa a'udhu billahi minal kufri wal faqri wa azabil qabri wa qina azaban nar. Allah na fake gare ka minal kufri, ka tsare ni daga kafirci, dama shi masumi ne. Allah ya sa ya dan ya koyar da mu duka. Wal faqri, da buƙatuwa zuwa ga dukiyar wani sabila da talauci, wanda yau duniya take fama da kisisina ta 'yan kwaɗayi masu karɓar kuɗin Yahudu da Nasara da sunar NGO, suna karɓo dakon tallan kafirci, wanda a ciki shugaban majalisar malaman jihar Kano ya kira shi da turancin Burtaniya interfaith, sarƙafe imani da kafirci, ya mutsa imani da kafirci, interfaith. Allah ya mana tsari. To abun bakin cikin shine sunayen wa'yansu da ake gani da gashi ya fara fitowa. Ko wani malami a Bauchi ana kiransa malam wane ne, ana ce mai salula dai akalla. To ya fara kiran sunan wa'yansu mutane. Ciki abin ya dame ni har da wa'yansu da aka ba su aiki a jami'ar Bayero a Kano, 'yan interfaith. Ya kira sunansu, ya ce shi ma ya taɓa shiga. Ya je da ya leƙa zurfin kafirci sai baya ya ce akwai wane da wane da wane da wane, in suna musu su tanka. To kun ga jama'a, ni abin da nake tunawa, wato wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kuma Ubangijinku ya ku talikai, musamman muminai maza da mata, Allah ya ce Ubangijinku ya ce ud'uni, ku kira ni ku yi addu'a, ma'ana dan neman abin da muke so Allah ya ba mu, to Allah za mu roƙa. Abin da ya mana barazana muke jin tsoro don Allah ya kare mu, to Allah za mu roƙa kariyar. Ya ce astajib lakum, zan amsa muku. Da 'yan corona suka samu a gaba muka rasa inda zami, sun kama lalatattun 'yan siyasa, sun kama 'yan lashe-lashe, sun kama wasu mazan da wasu mata marasa imani, marasa sanin ciwon kan addininsu da ƙasarsu da jinsinsu, masu ce a ba su kuɗi a karsu. Allah tsare mu. Kuka ko ta ina su ne suke Hada-hada. Ina zuwa wajen wa'azi na ce jama'a ga dabara, mu roƙi Allah, ya Allah ka mana gata, gashi sun rutsa mu, Ubangiji ka buɗe mana haramaini, Allah ka buɗe mana masallatanmu na Juma'a, Allah ka buɗe mana masallatanmu na kamsu salawat, Allah ka buɗe mana mayawatarmu, ka buɗe mana kasuwancinmu da gonakinmu da makiyayarmu da duk inda ka ba mu dama mu kewaya mu nemi halaliya. Jama'a, iya fasara mai kyau a ganina Allah ya amsa. Dan ba dan ya amsa ba, da mutum miliyan 14 ba su yi umra da Ramadana bana ba, da ba a buɗe harkar hajji ba, da ba a buɗe mana masallatan Juma'a ba, da ba a yaye wa hancin jama'ar mu sumbatar jakuna ba. To amma gashi da muka roƙi Allah duka Allah ya yaye. Allah ka ƙara rushe corona, Allah ka rushe 'yan hada-hadar ya mutsa imani, 'yan interfaith, mutane marasa zuciya, karɓi kuɗin kafirai. Abin da ake tsoro irin kafirci, ɗayan kuwa zai zamanto ya ci zaƙin imani ba. Annabi sallallahu alaihi ya nuna sai ta kai ga yana gudun kafirci kamar yadda yake gudun a ɗaure shi fam a jefa a wuta. To sai wani ya zo sai ya dubi musulmi ya ce da kai da kafiri ɗaya ne. Chris Lam, Allah ya rushe waccan kasuwanci. Allah kar ka ɗora mana wahala. Masu rabon ciki Allah ka keɓo bayi, marasa rabon Allah ka jarrabe su da rubushi. Allah komai ƙarancin rashin rufin asiri ya Ubangiji, komai ƙarancin rufin asiri Allah kada ka musu. Imanin mutane suke hari. In aka raba mutum da imani to me ya saura? Allah ya kiyaye mu. Gaskiya honorable, lokacin daga Zamfara kuka ambata mun garin masoyi baya nisa, gurin da wato Malam Yusha'u Adabka ya zauna ya rayar da addini, ya yi wa'azin tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, gudanar da rayuwa gaba ɗaya a tsarin musulunci bisa koyarwar manzo alaihi salatu wassalam, ya koma ga Allah. Tunda ya yi gaskiya ba gashi bayansa mun ga farin gani mun gan ku ba. To yabanya Allah ya fishe ki fari. Gwamnatin jihar Zamfara, shi mai girma gwamna mai ci mai suna Muhammad Bello Mutawalli ko Matawalle Bello, wato mataimaki. Allah ya taimake ka akan gaskiya da riƙon amana, ya ƙarfafe ka da jagorancin da kake yi. Majalisar ku ta jiha, House of Assembly a turanci, wanda wayannan bayan Allah masu imani suka yi dafifi a ciki, Allah ya ƙarfafe ku, Allah ya sa likafa ta yi gaba a fagen alheri. Waɗanda ba su gane ba Allah ka buɗe musu ƙofa. Kuma da girma gwamnan Zamfara, ga ƙoƙon barata zuwa ga gwamnatinka mai albarka, da Allah taimaka mana a yi wa mutanen Adabka babbar gada. Don na san wannan guri akwai bayan Allah a zaune masu tarin yawa, guri ne wanda yake da dausayi da masu zuciya a gurin, manoma, makiyaya, masu aikin yi, ba su da nisa da gurin da yake kwata take, inda an bankaɗa musu hanyar da ta dace. To lokaci ya zo, Allah ya ba mu kai. Na haɗa ka da sunan Allah, ka yi don Allah, majalisu ku haɗa kai da gwamna Wa sauran guraren da na ambata da wanda ban ambata ba. Allah ka maido wa jihar Zamfara lafiya da zaman lafiya. Allah ya ciyar da ku gaba a fagen alheri. Dukkan Najeriya, Allah ka maido mana da lafiya da zaman lafiya. Allah ka taimaki gwamnoninmu masu kyakkyawar manufa. Allah ka taimaki shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari. Allah ka raba shi daga babbaƙun mabiya da suke cikin gwamnati suke neman tatile shugaban ƙasa, tatilewar ta koma kansu. Shi kuma Allah ya ba shi kariya, ya taimake shi da wuzara usidiqin. Dukan mu wannan tafiya da muke a ƙungiyar Jama'a ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta yada addinin musulunci, Allah ka mana gata. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Gaskiya shugaban malamai na Jos ta Gabar, na yaba kuma na san ka. Birni da ƙauye kuna shiga wa'azi. Kuma Jos ta Gabas akwai kyakkyawan tsaro, akwai zaman lafiya tsakanin musulmin da waɗanda ba musulmi ba. 'Yan kasuwar jabu masu karɓo kuɗin turawa suna shiga lunguna suna haɗa faɗa. Allah kamar yadda faɗan kansu. Gashi na Allah ya muku wa'azi a Ukraine da Rasha. In za ku tuba, ku tuba. Alhaki ne yake yayyafa muku wuta yana rama wa ƙasashen musulmi. Kuma ka ci gaba da wa'azi. Ina da labarin guraren da kuke shiga a jihar Filato a yanzu. Cikin shugabannin ƙananan hukumomi kai ne lamba ɗaya akan masu kawo rahoton masu musulunta. Ba inda ake samun musulunta kamar kai da Toro Local Government a Bauchi. Ko ba da zagi ba, ba da doka ba, Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Wajahiduhum bihi jihadan kabira." Kai jihadin yaɗa addinin musulunci ya Rasulullahi bihi da Alqur'ani jihadan kabira, jihadi babba. Kun riƙe ilimi, kun riƙe Alqur'ani, Allah yana yaɗa musulunci. Mun gode maka Allah, kai wa bayan ƙasa ado da musulmi, kowa ya gani ranar Idi. Ka zo Najeriya sai ka ce ba sauran wani mai addini sai musulmi. Allah muna tawali'u, Allah muna ladabi, Allah dambarwar siyasa da take tafe, ka ba mu musulmi masu imani, masu kishin ƙasarmu saboda kai. Allah duk wani wanda yake mai dusa-dusar imani, ka raba mu da bala'insa. Duk wanda ya ƙunshi munafunci, Allah ka murƙushe shi a rami ko ɗuriyarsa kar mu ji. Ubangiji ka zaunar da Najeriya lafiya. Yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya. Shugaban malamai na kowane sashi da kuka zo, kun faranta min rai. Na gan ku da mataimakanku kaman alif da lam a haɗe. Allah ya muku albarka. Allah zaunar da mu lafiya. Allah ya samu wanye da duniya lafiya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.